Sojojin rundunar 6 Brigade na Operation Whirl Stroke sun yi nasarar daƙile harin 'yan ta'adda a ƙauyen Tor Ikyoba, jihar Taraba. Wannan na ƙunshe ne cikin sanarwar da mataimakin daraktan yaɗa labaran rundunar, Laftanar Umar Muhammad, ya fitar a ranar Laraba. Laftanar Umar ya bayyana cewa sojojin sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda biyu bayan samun sahihan bayanan leƙen asiri, inji rahoton Punch. Bisa amfani da sahihan bayanan sirri a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 2025, sojoji suka je ƙauyen Tor Ikiyegba inda aka ce 'yan bindiga sun taru. Da zuwan su wajen, sojojin suka yi arangama da 'yan ta'addan a kusa da wani layin wutar lantarki inda suka yi musayar wuta. Sanarwar ta ce sojojin sun yi amfani da ƙarfin iya yaƙi da na makamai wajen daƙile yunƙurin harin 'yan ta'addar tare da fatattakar su. Laftanar Umar ya ce an ƙwato makamai da suka haɗa da bindigar fistol ƙirar gida, bindigun baushe biyu, harsasai ƙirar 7.62 mm, rediyon Befong, babura da wasu kayayyaki. Sannan kwamandan rundunar Brig Janar Kingsley Uwa ya yaba wa jarumtakar dakarun bisa ƙwazon da suka nuna da kuma saurin kai ɗaukin da suka yi. Ya tabbatar wa al'ummar jihar Taraba cewa rundunar za ta ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen kare rayuka da dukiyoyinsu. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamandan ya buƙaci dakarun da su ci gaba da nuna azama tare da yin kira ga jama'a da su riƙa bayar da bayanai masu inganci don taimakawa ayyukan sojoji. Wannan na zuwa ne kwana kaɗan bayan sojojin 6 Brigade sun fatattaki 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Takum ta yankin Bojo da ke shirin kai hari a ƙauyen Chanchanji, inji rahoton FRSCN. A cewar sanarwar, kakakin rundunar na rundunar Laftanar Aliyu Danja, sojojin sun yi arangama da mayaƙan a hanyar Demeba Chanchanji inda suka kashe mutane da yawa sannan sauran suka tsere. Sojojin sun bi sawunsu zuwa Demeba da ke kan hanyar Ananum a ƙaramar hukumar Donga Local Government, inda a nan masu suka kashe wani mutum guda.